Da farko mai tambaya ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce mala Allah ya ƙara imani. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta malam, wasu mutane in ka ce duk abin da baya cikin addini ka ce a yi wannan shine bid'a, kamar maulidi, sai su ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ja mai baƙi ba in yana tafsiri da musabaƙa alƙur'ani, kuma ai abu ne mai kyau. Ma'ana amsa kenan yake nema akan haka. To da farko mu koma tukuna menene bid'a. In baka san definition ɗin abu ba, ba za ka iya yin hukunci a kansa ba. Shin wai ita bid'ar me ake nufi da ita? Abinda ake nufi da bid'a shine kamar yadda Shehu Dan Fodiyo ya faɗa a littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya ce hiya ihdathu amrin fid din yushbihu ay yakuna minhu wa laysa minhu. Shine kirkiro wani abu a cikin addini yayi kama da addinin amma ba addinin ba ne. Al-Imam Ash-Shatibi a cikin littafin Al-I'tisam yayi ta'arifin bid'a, shi kuma ya ce hiya tariqatun fid din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Yace bid'a tariqatun fid din, wata hanya ce a cikin addini. Ku kula da kyau, a cikin me? Addini. Sai ce mukhtara'a, amma kagaggiya, tudahi shar'iyya, tayi kama da shari'a, tayi kama da addini. Yuqsadu bis-suluki 'alaiha, masu yin ta manufarsu shine al-mubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala, kaiwa makura wajen bautawa Allah. To ku riƙe mun waɗannan definitions ɗin guda biyu. Ɗaya ya fi ɗaya faɗi, amma dai duk abu ɗaya suke magana a kai. Ko shakka babu wanda ya yi wannan tambayar da ma wanda ya ƙalubalance shi ya tabbatar da cewa maulidi bid'a ne, tunda ya sallama ko? Yanzu abin da ya rage wasu misalai yake gwadawa, su ma shi a tunaninsa kaman maulidi ne, su ma bid'a ne. To bari mu ɗauki misali na farko da ya fara da shi mu gwada mu gani shin hakan ne. Jan baki a yayin tafsiri. Wane malami ne ya ce maka ba a tafsiri sai an ja baki? Shi jan baki a tafsiri teaching method ne. Shi kuma teaching method yana iya canjawa lokaci bayan lokaci. Ba shi ne asalin ilimin ba, hanya ce da take sauƙaƙa maka ka isar da me ilimi. Yanzu rubutu akan allo dole sai an yi shi ake ilimi? Amma yana taimakawa me? Yana taimakawa wajen a isar da saƙo na ilimi. To kaga shi wannan baya cikin abin da ake kira da suna bid'a. Dan waɗanda ake ja musu baki in za su yi tafsiri ba su ce dole sai da shi ba, ba su ce addini ba ne, ba su ce lada ake samu ba, in kuma ba a yi ba akwai zunubi. To amma kai da kake maulidi fa haka kace, in an yi maulidi lada ne, in ba a yi ma ca kai ba a san annabi. Yanzu ka mai da shi kamar sallah. To shi mai jan baki haka yi. Sannan abin da yasa ba a samu jan baki a zamanin farko ba, ai har tafsiri irin wanda muke yi yanzu ɗin nan, ai annabi bai yi irinsa ba. A ja masa aya ɗaya ya fassara, ta biyu a fassara. Saboda me? Saboda ɗalibansa ba sa buƙatar wannan, level ɗinsu ya wuce wannan. Su larabawa ne ciki da bai, ba kowace aya za ka karanta ka fassara musu ba. Su kawai sai dai a gaya musu saƙon inda ake buƙatar su fahimta. Amma larabcin common sun iya. Amma kai ne yanzu ba balarabe ba, baubawa, duk kalma ɗaya ta larabcin sai an fassara maka ita. Level ɗin ne ba ɗaya ba. Yanzu kamar ɗan jami'a ne da ɗan firamare, za ka bi hanya ɗaya wajen karantar da su? Ba zai yiwu ba. Sahabban annabi 'yan jami'a ne. Ta fuskar larabci ba sa buƙatar sanin ɗaiɗaikun kalmomi. Da haka shi yasa su bai musu tafsiri irin namu ba. Su sai dai idan aya tana da wani saƙo a dunkule sai ya ce wannan ayar a dunkule kaza take nufi. Ina fata an fahimta. To amma waye kuma wanda zai ce maka irin wannan tafsirin namu na 'yan Afirka ko na wanda ba sa jin larabci, ban baki in baka fassara dole sai an yi shi? Ba wanda ya ce. Inda buƙata Ai wa mutane wannan. In ba buƙata ba sai musu ba. Yanzu ɗaliban Islamic studies a jami'o'i ana karantar da su tafsiri, amma ka je ka tambaya, irin tafsirin da ake a masallatai ake musu? Saboda su ma malamai ne. Sai dai a rinka ba wasu abin in details, a dunkule, wannan ayar kaza take nufi, a wuce. Amma kai da suka zo masallaci bihin basira baka sani ba na Larabci, to kana buƙatar sai an karanta maka kowace aya filla filla, daki daki, to sannan a zo a ɗora maka abin. To sannan malaman farko, abin da yasa ba su riƙi masu jan baki ba, saboda a can zaka samu tun suna ƙanana. Sharaɗin malinta a da, duk malaman da zaka karanta tarihinsu na magabata, farkon abin da ake gaya maka, sun haddace Qur'ani tun suna kaza. Wanda za a ce maka tun yana shekara 7 ya haddace Qur'ani. Saboda ilimin farko da ake fara ɗorawa ɗalibi shine na me? Qur'ani. To mahaddacin Qur'ani baya buƙata sai yana da mai jan baki. To amma yanzu ne zamani yayi zamani, zaka samu turkeken malami amma bai haddace Qur'ani ba. To dan a samu mai taimaka masa, sai a hada shi da me? Alaramma. Wata ayar za ta yi masa gaddama, sai alaramma ya taimaka masa. Teaching method ne, ba kamar yadda kake maulidi abin yake ba fa, da bambanci. Yau idan na zo na ce zan yi tafsiri, bana buƙatar mai jan baki, sai na yi tafsiri na haka, na yi laifi? To kai kuma da na ce ba zan yi maulidi ba, sai ka ce na yi laifi, ɗaya ne? Kai da ba zan yi maulidi ba, sai ka ce ba na son annabi, ɗaya ne? Kai da ba za ka ja baki ba, ban ce ka yi laifi ba, ban ce sharaɗi ba ne ba, ban ce wannan alama ce ta so ko ta ƙin annabi ba, babu wannan a cikin addini. To yanzu za a yi ka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu ka ce duk ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne ba, ko ka faɗa ƙarya kake yi. Kuma ita hanyar koyarwa, mutanen da sun yi amfani da wasu, kuma har duniya ta naɗe za a ci gaba da samun hanyoyin mai koyarwa. Kullum ana updating na teaching method. Manzo Allah ya yi amfani da hanyoyi da dama na karantar da al'umma, wanda wannan kaɗai ya nuna cewa akwai teaching method. Abdullahi dan Mas'ud yana faɗa, ya ce wata rana da Annabi zai fassara mana ayar "Wa anna haza sirati mustaqiman", hadisin yana Bukhari da Muslim, ya ce sai mana dogon zane. Kaga yayi amfani da hanyar rubutu, ya dubi mana dogon zane, sai mana wasu ƴan ƙananan zanunnuka a gefen dogon zanen, sai ce to wannan ita ce siratul lahi, hanyar Allah da ya ce mustaqiman, miƙaƙƙiya. Yace wannan ƙananan kuma da kuke gani su ne ƙananan hanyoyi da Allah ya ce wala tattabu'us subula. Yace su ne hanyoyi na shedanci, abubuwan da mutane za su rinka manna su da addini kuma ba addinin ba ne, dan su batar da mutane. Yace kuma akan kowace hanya akwai wani shedani da yake kira zuwa gare ta. Kamar yau ka zo ka kirkiri wata bid'a, ka zama kana tallata ta, to kai ne shedanin wannan hanyar. Misali na biyu da ya kawo, maganar musabaka, ita ma teaching method ce, hanya ce ta zaburarwa da kwaɗaitarwa na dan mutane su iya Ƙur'ani, su haddace Ƙur'ani, su kyautata karatun Ƙur'ani. Yanzu da za ka iya karatun Ƙur'ani ba ta hanyar musabaka ba, ba wanda ya ce sai ka yi. Amma akwai wanda shi himmarsa a ɗabi'ar da Allah ya masa, in dai ba za a yi competition ba, ba ya iya karatu. Ka je cikin ɗalibai ka tambaya ka ji. Ba dan da jarabawa ba, da yawan ɗalibai ba za su yi karatu ba. Me yasa aka kawo jarabawa? Dan su tsaya su yi karatu, su haddace, su iya, sannan a zo a ba da kyaututtuka don ya daɗa ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wannan shine fa musabaka. Kuma ita musabakan nan Allah ya ba da lasisin ta, ba wai sai a cikin karatun Qur'ani ba, a cikin dukkan aikin alheri ya ce ku yi musabaka. Shi yasa a ƙasashen da suka ci gaba, musamman ƙasar Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa, zaka ga ba musabakar Qur'ani kaɗai ake ba, ana ta hadisi, ana musabakar iya alwala, ana musabakar sira, ana musabakar iya sallah. A zo a ce waye zai zo ya sallah, cikakkiyar sallah da hujjoji da dalilai, ga wanda ya zo na ɗaya ga kyautar da za a bashi, wanda ya zo ba wai musabakar ita ce makasudi ba, makasudin shine me? A iya sallah. To kuma wannan gaba ɗaya in ka kalla shine addinin Musulunci. Wuta da aljanna da Allah ya sa dan mu yi menene? Dan mu aiki mai kyau. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah yayi wuta, yayi aljanna. Wuta dan ya ba da sakamako ga wanda suka yi mai kyau, liyajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Wanda yayi mai kyau ga abin da za mu bashi, wanda bai yi mai kyau ba ga abin da za mu bashi. Rayuwa gaba ɗaya musabaka ce. Shi yasa annabawa a Suratul Anbiya, tun daga walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqina, Allah ya ta kawo annabawa wa kaza wa kaza wa kaza. A ƙarshe sai ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Dukkan su nan da kuka gani masu girgirgen aikin alheri ne, kowa so yake ga ya fi dan uwansa, musabaka suke.
Wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashiyin. Kuma Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddal ku rige rige. A wata ayar wasabiqu, aka kawo ma da lafazin musabaqar, wasabiqu can wasari'u, domin da musara'a da musabaqa da munafasa duk abu ɗaya ne. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Wannan shine abin da ya kamata ka gane, amma kar ka yadda shedan ya rinka wasa da hankalinka. Karka yadda shedan ya rinka wasa da hankalinka. Waɗannan abubuwan duk in aka cire su daga addini ba abin da ya rage addini da su. Yanzu a ce mu koyi Qur'ani, Allah da ya wajabta mana mu koyi Qur'ani, ko bai wajabta mana ba? Ya wajabta mana. Dole ne mu koyi Qur'ani. Dole ne mu koyi Qur'ani. To yanzu mu ce za mu koyi Qur'ani amma ba ta hanyar musabaka ba. Koyan Qur'ani mu yayi ko bai ba? Yayi. Yayi. Allah ya wajabta mana mu yi daidai. Sai muka ce za mu yi abubuwa na daidai, amma ba sai mun yi musabaka irin wannan wacce ake yi ta zamani ba. Ba wanda zai ce ba mu yi daidai ba, mun yi. Sai dai ka'ida ce ta ilimi, ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai yi ba ma sai da shi, to ya zama me wajibi. Yanzu idan ka samu ɗaliban da ba za su yi in aka samu ɗalibai ba za su yi karatu ba sai ta hanyar jarabawa, to jarabawa ta zama me wajibi dan su yi karatun. Dan su yi karatun. To amma kai ka ce addinin musulunci ba zai yi ba sai da maulidi. Akwai wani malami da ya faɗa a fili kowa ya ji shi, ce ai maulidi ma menene, ko mutum wanda ba musulmi ko wani abu dai makamancin haka, wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne. Ka ji ba wannan kalma, wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne. To in za mu yi masa ta babban mai hankali, kar mu ce mahaukaci. Mu dai a garin Kano mun san shehin da aka ce shi ya kawo maulidi Kano. Shehi ne a Kano, ba sai na kama sunansa ba, amma a Kano yake. Yayi wuta da mutuwa ya kai shekara 40. Ya ƙura wuta da daɗewa da mutuwa shekara 40. To abin tambaya shine, mutanen Kano da ba su san maulidi ba sai zamanin wannan shehin wanda aka yi su kafin sa, har da iyayensa a ciki, musulmi ne ko ba musulmi ba ne? To ka ce duk wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne, saboda so yake wawantar da hankalin mutane. Ai maulidi shine san annabi. Ƙarya kake, wata magana kake so ka ɓoye. Sahabbai ba su yi maulidi ba amma sun so annabi. San annabi daban, maulidi daban. An so annabi lokacin ba a maulidi. In za ka yi kanka adalci, Abubakar bai yi maulidi ba da wannan sigar da kake yi. Umar bai yi maulidi ba, Usman bai yi maulidi ba, Ali bai yi maulidi ba, Fatima ba ta yi maulidi ba, iyalan annabi matansa gaba ɗaya ba su yi maulidi ba, muhajiruna ba su yi maulidi ba, ansaru ba su yi maulidi ba. Abin tambaya, sun so annabi ko ba su so shi ba? Musulmai ne ko ba musulmai ba ne ba? Kuma yanzu idan ka zo ka ce mana mi maulidi, wanne za mu yi? Na farkon wata, na tare, ko na 12 ga wata, ko na rakiya? Sai ka ƙayyade mana wanne za mu yi. Na zagayen gari ko na zama a waje ɗaya? Wanda aka kwana ko wanda ba a kwana ba? To yanzu dan Allah wannan ya kamata ya zama addini ma tukuna a hankalce. Duk abin da bai da ka'ida ba addini ba ne. Shi addini komai nasa yana da ka'ida. Yanzu sallah tana da ka'ida na lokaci. In ka yi ta lokacin ta bai ba, ta yi? Inda gangan ka bari lokacin ta ya wuce ka yi, ta yi? In kana cikin sallah sai aka samu matsala, akwai yadda ake gyarawa? To maulidi fa bai da kabul, bai da ba'adi, bai da lokaci. Wannan ya dace da ya zama addini? Aikin haji yana da lokaci ko bai da shi? Yana da rukunai, yana da ka'idoji, yana da abubuwan da in ka yi su a cikinsa za ka yi don a gyara. Yana da abin da in ka bari bai yi ba, shi maulidi bai da wannan ka'idar. Da haka malamai suka ce yana daga cikin abin da ake gane abu daga Allah ne ya zo a tsare, saboda shi Allah hakimu ne, mai hikima. Shi ko mai hikima baya baragada, baya baragada. Amma yanzu zaka ga mutane a da ne ake cewa a watan Rabiul Awwal ake maulidi, amma yanzu su da kansu sun rikita wa kansu lissafi. Yanzu in baka san labarin cewa a Rabiul Awwal ake cewa an haifi annabi ba, sai ka kasa gane wai yaushe ma aka haifi annabin ne. Tsawon shekarar duk maulidin suke yi. Irin dai wannan wanda ake cewa maulidi din da ɗinke-ɗinken kaya da ciye-ciyen abinci da baragada da zagaye-zagayen gari da kaza. Wasu su kwana suna kiɗa, wasu su kwana suna ishiriniya, wasu su kwana suna karatun Qur'ani.
In an samu na samari ɗan bana bakwai, a yi kwalliya, a sa jesi, a yi askin banza, shi ma duk a cikin maulidin ne. A haɗu da mata da maza a yi rawa a gogi juna, shi ma duk a cikin son annabin ne. Wani yake bani labari, ‘yar yayansa uwa ɗaya uba ɗaya budurwa za ta tafi kwanan maulidi. Ya ce masa, wane yanzu za ka bar wance ta tafi ta kwana a waje a wajen samari wanda mu mun sani, kuma fa masu maulidi ne, mu mun san fa abin da yake faruwa in an yi irin wannan. Ya ce ba komai, in dai a wajen maulidi ne ko ciki aka yi mata ba matsala. Wannan wani irin sakarci ne da Allah. Aya Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kai ka zo ka kirkiri wani abu ka ce a saba wannan ayar na annabi ne ba da ba laifi. Ana ya tashi ya dace da hankali? Bai dace da hankali ba, bai dace da hankali ba. So da haka ba a kwatanta maulidi da waɗannan abubuwan, saboda asali ma ba ɗaya suke ba ta fuskar su masu wannan abin ba sharaɗi suka ce sai an yi shi mutum ya zama musulmi ba. Kai kuwa mai maulidi ca kai sharaɗi har kafirta waɗanda ba sa yi kake yi. Yanzu yau yana daga cikin abin da aka fi faɗa da 'yan bid'a a kansa shine maganar mai maulidi. Sun ɗauki kan su sun mai da shi kamar rukunin musulunci a wajensu. Alamar da suke gane kai nasu ne kana me maulidi, kana maulidi. Za ku haɗu da mutum a la ilaha illallah, ku haɗu da shi a dukkan rukunan musulunci, amma in baka maulidi kun rabu. To yanzu wannan maulidin da ya ƙara ɗaya ne fa daga cikin rukunan musulunci ya ƙirƙira ya ƙara shi a wajensa. Yanzu shi a wajensa rukunan musulunci ba biyar ba ne, shida ne. Daga ciki akwai da maulidi. Da maulidi. Kuma abin da zai baka mamaki, bayan an ƙirƙira an ƙara har kuma an bashi power da tafi kowace. Yanzu da yawa zaka ji abin da suke cewa laifinmu mu ƴan izala a wajensu ba ma maulidi. Me yasa suka haɗa kai da ƴan shi'a masu zagin sahabbai da matan annabi suna maulidi? Ai su mun yi tarayya a maulidi. Mu mun yi tarayya da su a kalmomi a rukunan musulunci biyar. Su ka duk sun saba da su a wancan, domin rukunan musulunci biyar irin wanda mu musulmi muke da shi ba shine ƴan shi'a suke da shi ba fa. To amma saboda sun dace a waccan baragadar da bankaurar shikenan. Kuma yau daman asalin maulidi na ƴan shi'a ne, su suka kawo shi. A tarihi su suka fara yin sa, kuma su sun fara yi ne wai saboda kiristoci su ne wa annabi Isa Kirsimeti, su ma bari su ƴan shi'a ba su ɓata wa kansu lokaci ba. Su ca suka yi kawai kiristoci su ne wa annabi Isa Kirsimeti, mu ma bari mu yi wa annabi Muhammadu maulidi. Su ba su ɓata lokaci sun zo suna ta ƙaryace ƙaryace cewa kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi suna canja mummurda ayoyi ba, su ba su ɓata wa kansu lokaci ba. Shi yasa zaka ga su ƴan shi'a sun maida abin asalin sa. Daga wajen kiristoci aka ƙofa aka samo, kuma yanzu sun haɗe da su suke kayan su. Ƴan shi'a yanzu in Kirsimeti ya zo, coci suke zuwa a je a yi happy birthday ya so, su yi rawar su, su yi tafin su. To daman daga can ne aljani abokin shaiɗan. Su ba wani, su ba su ɓata maka lokaci ba. Kiristoci suna buga bajojalarsu da sauransu, suna su ma za ga shi suke yi. In maulidi ya zo, ƴan shi'a da fastoci suke yawo. Za ga katon fasto da cross ɗinsa da komai ya taho raka su zagayen maulidi. Su ma in Kirsimeti ya su je su raka shi. Kaga su sun hutar da kai. Amma su wancanan ka su ne suke ta wahalar da shari'a. Suna ta wahalar da shari'a. Kuma ba su san su kansu suke wahalarwa ba. In kaga an wahalar da kai da wannan batu, baka da alaka ne da ilimi. Amma kana da alaka da ilimi, abu ne simple and clear. Sauƙi zaka fahimce shi. Ina ayarsa? Babu. Ina hadisinsa? Babu. To ya za addini ba aya ba hadisi? Ya za a yi a samu abu da sunan addini in an yi Allah yana ba da lada, in an yi an zama musulmin ƙwarai, amma kuma ba aya ba hadisi da ta ce a yi? Wannan babu shi a musulunci. Da haka dai wannan shine, Allah ya samu dace. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace malam Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Yace malam ina yawan manta zaman tahiya na farko, ya zan yi? To abin da yake faruwa, kana shiga sallah ne da tunaninnika. Sai ka gane in zaka zo sallah ka taho a natse, ka yi ƙoƙari ka rakice dukkan wani tunani, ka tara hankalinka a cikin sallah, to insha Allah lissafin sallah ba zai rinka ƙwace maka ba. Amma in dai zaka shiga sallah zuciyarka a buɗe, ka tuna can kana tuno can kana kaza, ba za ka yi ta yin rafkanuwa.
Abu na biyu ya ce idan mutum zai tare a sabon gida, menene abin da zai yi na kariya daga aljanu da kuma ɓarayi? Allah ya mai da malam gida lafiya. To ita shari'ar musulunci ba sallah mai bikin ɗaya rana ba ce. Shi musulunci ba ka yi sau ɗaya ba ne ka koma ka zauna, a'a ba haka ba ne. Ubangiji ya ba da ƙa'ida ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bautar Allah sai ka mutu. Mutuwa kawai ita take raba ka da bautar Allah. Neman tsari kullun ake, ba wai sau ɗaya ba. Wannan a hankalce da kuma a addinance. Shi yasa manzo Allah kullun cikin zikirin safe yake da zikirin yamma, zikirin kwanciya, zikirin tashi, zikirin shiga gida, zikirin fita. In zai shiga gidansa sau 1000 sai ya zikirin, in zai fito sau 1000 sai yayi. To wannan shi yake ba da tsaro da kariya. Amma ka ce sau ɗaya zaka karanta wani abu shikenan ka ƙyale shi, ɓarawon yana ta attempting sau 10, kai kayi sau ɗaya, ai ya fi ka. Wani ba ma guje mai wayo, masu wa'azin maguzawa suka je ƙauye wajen maguzawa, sai aka yi sa'a su musulmi sun je wa'azin musulunci, kiristoci ma sun je. Da shi fasto ɗin sai yake ganin bari ya burge sarkin maguza, ya tara su ya zauna ya ce ku yi mana wa'azi duk mu ji. A san ba mai saukin lamari irin ba maguje, shi asalin fiɗirarsa yake. Da shi fasto sai yake ganin zai burge, sai ya ce mu ba mu da matsala, mu sau ɗaya ne a sati. Ni ma na ranar Asabar ne kawai. Malam Bello ya bai ce banda sakarci, kaga ya matse Bible din a hammatarsa, kuma ya tafi ya tiki rawa, kuma ya sake makalo kayansa a hammata ya zo ya aje, bai karanta karatun bai fi na minti 2 ba, rayuwar ta awa 2. Anya wannan ya kama da addini ko wasa? To shi yana ganin zai burge, sai ya ce wa maguzawa su sau mu sau ɗaya ne namu a sati kawai, da ka je ran Asabar ka dawo ka aje ka tafi ka sheƙe ayyuka kwana 6, sai wata Asabar ɗin. So kaga kai mai wa'azin musulunci in ba mai ƙwaƙwalwa ba ne kai an jiƙa ma aiki. Amma duk da haka da yake an samu ustazu mai wayo mai hankali, ya tashi ya ce a mu namu kam sau 5 ne a wuni. Za a yi asuba, za a yi azahar, za a yi la'asar, za a yi magriba, za a yi isha. To da Allah ya so ya kama abin asalin fidira, su maguza suna kan hankali. Sai sarkin maguza ya kalli sarkin fada, ya ce sarkin fada, ya ce Allah ya taimaki sarki, ya ce da gonar da ake zuwa sau 5 a wuni da gonar da sau ɗaya ake zuwa, wace za ta fi 'ya'ya? Ya ce Allah ya taimaki sarki, tabbas gonar da ake zuwa sau 5. Ya ce to muna can, don mun san za ta fi 'ya'ya. To kaga yanzu kai ko a hankali aka ce maka ga wani wurdi sau ɗaya zaka karanta shi, daga nan kar ka sake karanta komai, zai taimaka aiki ya riƙe ma gida, ai baka yi kanka adalci ba. Abinda manzon Allah ya ce ku rinka karanta suratul baqara a gidajenku, kar ku yadda ku yi kwana 7, sati ɗaya kenan ba ku karanta suratul baqara a gidanku ba. Ita suratul baqara duk ranar da aka karanta ta a gida, duk shedanin gidan fita suke yi, kuma albarka tana sauka a gida. Sannan idan sati bai yi ba ka sake karantawa, to sai Allah ya sake baka airtime na kwana 5. In ka sake airtime na kwana 5, in ka sake airtime na kwana 5, to in kullun gidanka a cikin wuridin bakara ake yi, gidanka ya samu tsaro daga shedanu. Ko abinci ake shigarwa wannan gidan zaka ga yafi auki, yafi dadewa bai kare ba, saboda su shedanu suna cin abinci. Zaka zo a kawo maka tuwo malmala a kwano, ka ganta da kwarjini kamar ba za ka share ba, amma da kayi mistake baka ce bismillah ba, in wani ifritu ya daka mata sara, wallahi ba za ta ba inda za ta kai ka. To irin wannan duk yana faruwa. To haka nan hatta saduwa da iyali, shedanu suna saduwa da matan mutane. Domin yana daga cikin abin da Allah ya bawa Iblis iko da ya masa magiya, ya ce Allah kakka karɓi rayuwata sai a ƙarshen duniya, ya ce na ban maka wannan. Ya ce to sannan kuma kai mun izini in shiga in yi farauta a cikin 'ya'yan Adamu, tunda shi Adamu ne abokin dabinsa. Sanadiyar Adamu shi aka wulaƙanta shi saboda ya ƙi bin umarnin Allah. Tun daga nan ya ce to ba zan bar shi ya zauna lafiya ba. Aka fara dabi. To cikin damar da Allah ya bashi, zai ci abinci tare da mu, zai kuma sadu da matanmu tare da mu, amma da sharaɗi in ba mu ambaci Allah ba. Wastafziz man istata'ta minhum bikaylika wa rajlika menene wa sharikum fil amwali wal auladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ubangiji ya ce wastafziz, je ka farauci man istata'ta minhum, wanda ka samu ikon farauta daga cikin su, ana nufin ƴaƴan Adamu, bi sautika, da muryarka, shine kiɗe-kiɗe da raye-raye.
Shedan yana samun shiga jikinka ta hanyar kiɗe-kiɗe da raye-raye. Da zarar kana kiɗe-kiɗe da raye-raye, to kwaɗayin son Qur'ani yana fita daga ranka. Yasa zaka ga in dai mutum ya saba jin kiɗa, to in aka sa Qur'ani baya jin daɗi, saboda su ba sa haɗuwa waje ɗaya. In kuma mutum ya saba jin Qur'ani, Qur'ani ya ratsa shi, to in ana kiɗa baya jin daɗi, in ba a kashe ba ba zai natsu ba. Abubuwa ne guda biyu ba su haɗuwa. Sautul Qur'ani wa sautu alhanil gina fi qalbi rajulin laysa yajtami'ani. Aman Qur'ani da aman kiɗa a zuciya ba su haɗuwa, in ɗaya ya shiga sai ya kori ɗaya. Da haka Ubangiji ya ce da shedan, je ka ka farauce su da muryoyinka. Malamai suka ce su ne kiɗe-kiɗe, kowa da irin wanda yake so. To sannan bikailika wa rajulika, wasu ka ja su a ƙar, wasu ka ɗora su akan abin hawa, duka tafi da su. Wa sharikhum, kuma ka tarayya da su fil amwali wal auladi, cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Shine manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai shiga gidansa, shedanu suna biyo shi, sai dai baya ganin su. In ya zo ƙofar gida bai yi zikirin shiga gida ba, bai yi sallama ba, sai su yi shela su ce ku taho mun samu gidan kwana, sai su gayyato abokansu. To yanzu sun yi breaking ɗin security ka na ƙofar gida, sun shigo gidan. Yanzu abin da ya rage su sake breaking shine security cin abincin gidanka. To idan ka zo cin abinci da kayi bismillah, to za su kwan a gidan amma ba za su iya ci maka abinci ba. Amma idan ka zo cin abinci nan ma sai ka manta baka yi bismillah ba, sai su ce ku zo kuma mu ci abinci, to duk abincin gidan da su za a ci. To kaga duk wannan shari'a ta koyar da mu ne don mu tsare gidajenmu daga abubuwan da ba ma iya ganin su, amma akwai su, reality ne. Reality ne, akwai su. To kaga wannan ba magana bace ta kai sau ɗaya shikenan kuma sauran ka sha kuruminka, ba haka ba ne ba. Dan zaka tare a sabon gida a zo a sauke Qur'ani. Na farko dai an yi abin da a shari'a babu shi. Babu lokacin da annabi zai tare a gida, wanda mun sani manzo Allah yayi gidaje ba gida ba, ya tare a gidaje ba gida ba, amma bai taɓa saukar Qur'ani dan zai tare a wani gidansa ba. Sahabbai sun yi haka bayansa, amma ba wani wanda ya taɓa yin saukar Qur'ani ta rana ɗaya da zummar ranar tariya, ba sa yin haka. Abin da suke ɗauka shine gidansu wajen ibadar Allah ne. Su sahabbai yadda suke, sai su gayyato annabi ya zo gidansu, sai su ce yi mana sallah a wani waje don mu riƙi wajen albarkacin ka, mu ma mu rinƙa nafila a wajen. To irin wannan ya kamata zaka tare a gidanka, in akwai wani malamin ka da kake kyautata masa zaton albarka, kira shi ya zo ya yi maka sallah a wani waje daga sassan gidanka, sai ka riƙi wajen kai ma ya zama wajen sallah. Wannan kan ya tabbata a shari'a. A yi walima don nuna godiya ga Allah, wannan ma ya tabbata a shari'a. Amma a ce ai wani zikiri ko ai wani wuridi ko ai wani kafe-kafe ko ai wani hayaƙe-hayaƙe don ranar tariya, babu shi a shari'ar musulunci. Allah ya sa mu dace. To takarda ta ƙarshe tana da tsawo kuma na kasa ma gane makamarta, amma dai zan karanta. Mai takarda ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce Allah ya saka da aljanna, amin. Sai ce ya malam, menene aure a sharaɗance? Ina nufin, ina kyautar san yana nufin a shari'ance menene aure. Sai ne ce kuma ya neman yake har lokacin da za a ɗaura auren a sharaɗance, shi ma ina jin yana nufin a shari'ance. Sannan ce me Allah subhanahu wata'ala ya haramta na bid'a wanda mutane suke yi a yanzu, idan ba a yi ba wai ba albarka. Allah ya jagoranci. To kaga wannan na farko tukuna darasi ne mai faɗin gaske, yadda ake neman aure a musulunci da abubuwan da aure ya kunsa da kaza da kaza, yana da tsawo ƙwarai da gaske. Wannan ba tambaya bace, karatu ne. Yadda ake neman aure, kashe-kashen hanyar da ake bi wajen neman auren, an gane ko, har izuwa lokacin da za a ce an yadda da zawa na zai auri wance, da abubuwan da za a yi da kaza da kaza. Wannan gaskiya yana da tsawo. Inda a ce za mu ɗauki daki-daki ko mu samu dama, to sai mu ɗauki gaba-gaba cikin abubuwan da ya tambaya. Na farko dai aure abu ne wanda yake na al'ada asalinsa, sai dai shari'a ta zo ta ƙayyade shi da wasu ƙa'idoji da dokoki. Nana Aisha a hadisin Bukhari da Muslim tana faɗa cewa manzo Allah ya zo ya tarar da Larabawa suna da nau'in aure guda huɗu, amma sai ya zaɓi wannan namun da muke yi a yau, auren da za a turo waliyi da wakili su zo a zauna, ga shaidu, ga maganar sadaki, a yi siga.
Wannan tun kan musulunci Larabawa suna yin wannan, amma ɗaya ne daga cikin kashe-kashen auren su guda huɗu. Suna da wasu auren ban da wannan. Su cikin aurarrakin su akwai auren neman iri. Su a da saboda zamani ne na yaƙe-yaƙe, na yaƙe-yaƙe. To mutum idan aka samu mutum giant, to ana neman iri da shi. Idan kai irin sadauki ɗin nan ne, ƙato giant, to mutane sai su rinka kawo maka ƴaƴansu mata kana kwanciya da su don a samu ɗa irinka. Shi ma wannan aure ne. Da haka kaga a wancan ƙattun mutane giant jari ne, ana aure don ana ba su mata. To sannan akwai auren tuta. Auren tuta shine idan yarinya ta isa aure a gidansu sai a tanadan mata wani ɗaki na musamman a ƙofar gida, sai a kafa tuta. To duk wanda ya zo wucewa ya ga wannan tutar ya san a gidan akwai budurwar da ta isa aure. To kawai sai ya shiga wannan ɗakin, in ya shiga zai same ta a shirye a zaune, kuma sai ya sadu da ita. Kowa haka zai ta zuwa, kowa haka zai ta zuwa. To idan ta yi ciki, sai ta yi ciki a haka, ita da kanta za ta zaɓi wanda ya mata a cikin wanda suka kwanta da ita. Wanda ta ji ya fi gamsar da ita ya fi mata, sai ta ce to da wane za a yi. Wannan ma aure ne wanda ake a da. To sannan akwai kuma auren da suke yi shi ma na tutan ne, amma shi kuma okay, shi wancan na baya na tsakiya kenan. Idan yarinyar ta yi ciki, to ɗan akwai waɗanda ake kira da ahlul ƙa'ib, masu sanin alaƙa ta jini. Kamar yanzu a zamanance sai ka ce sai a zo a yi gwajin jini. Ɗan duk da jinin da ya dace, to me shi shine ubansa, sai a ɗaura aure. To sannan akwai kuma wanda ake yi wanda mutane za su zo su sadu da mace a gidansu, su ma da wancan tsarin na a kafa tuta a ƙofar gidansu a tanadan mata ɗaki. To amma shi ba za a bari sai ta yi ciki ba. Shi da zarar a cikin wanda suka kwanta da ita ta gamsu da wani, to sai a sa kowa a yi tutoci iri daban-daban, ita ma sai a bata tuta. Shi wanda take so ɗin sai a bashi tuta irin tata, sai ya riƙe a hannu. To duk sai su zo su jera a ƙofar gida, mutane su zo, wanda ta fito da tuta irin tasa to shine mijinta. To amma manzo Allah da ya zo duk waɗancan nau'ukan aure guda huɗu ya uku ya rushe su, sai ya zaɓi wannan. To kaga wannan nau'uka daga cikin nau'ukan aure kenan a zamanin jahiliya da lokacin musulunci. Hanyar neman aure musulunci ya nuna ɗayan uku, ko dai a haɗa aure halal ne a musulunci. Kaga wanda ya dace da ƴarka ka ce wani na baka ƴata, wannan yayi. Ko iyaye su haɗa, ko shi uban ƴa ya bayar, ko uban ango ya ce je ka nemi ƴar wance. Ko kuma kai kaga kana son ƴar wane sai ka je wajensa ka nemi izini, ina son ƴarka da aure. Wannan ma ba laifi ba ne, in bai mata miji ba sai ya maka izini, je ka ka nema. To wannan ma duk yana daga cikin sigogi na khidba. Khidba shine neman aure. To sannan akwai kuma siga ta uku, shine su ma'auratan su ga juna su ƙulla soyayya a tsakaninsu. To amma aure ba zai ɗauru ba kuma sai iyaye sun sani. Da haka ko dai a baka, ko ka je ka nema, ko kai ka gani kana so, ita ma ta gani tana so, ku fara ƙulla magana a junanku, daga baya kuma sai iyaye su shiga. Wannan duk yana daga cikin hanyoyin aure. To amma hanyar biki kuwa wannan ta sha bamban. Shi biki ko a ƙasa ɗaya za ka samu kowace koɗanne mutane da irin nasu. Yanzu a Najeriya muke, amma bikin Hausawa daban da bikin Fulani, bikin Fulani daban da bikin Bare-bari. An gane ko? To abin da musulunci ya ce kawai, shi biki na farko yana da asali, ana yin biki. Domin Nana Aisha ta ce wata rana na raini wata yarinya na riƙe ta, sai aka zo za a yi mata aure, sai za mu je kai amarya babu kaɗe-kaɗe da raye-raye. Sai na zo na ce da annabi mun tafi kai amarya, sai ce ya Aisha za ku je kai amarya shiru kamar mutuwa? Ina ma ku tafi kuna wasu abubuwa na raye-raye da kaɗe-kaɗe da sha'ani, domin mutanen Madina suna son haka. Haka kaga manzo Allah yayi wa mai biki signing, yayi masa stamp, ana biki.
Rubayya bintu Mu'awwiz, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mata, take faɗa tace Annabi ya zo gidana, tana nufin gidan mijinta, bayan an kai ta daren jiya, washe gari ana biki Annabi ya zo. Tace kuma a gidan ya tarar da mata da masu waƙoƙin gidan amarya, har ma ɗaya daga cikin zabiyar mai waƙar da ta ga Annabi sai ta yi masa baiti. Tace wa fina rasulullahi ya alamu ma fil ghadi, bikinmu yayi armashi har ga annabin da ya san abin da zai faru gobe ya zo. Sai manzo Allah ya dakatar da ita ya ce da i hadha wa quli billazi kunti taqulina la ya'lamu ma fil ghadi illa Allah. Cire wannan baitin daga waƙarki, ki ci gaba dai da faɗar baitittukan da kike faɗa a da na yaban dangin miji da dangin amarya da Allah ya ba da zaman lafiya. Ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. To kaga wannan ya nuna a cikin biki, a cikin auratayya akwai biki. Larabawa iyayen biki ne, su da sukan yi biki tsawon sati guda ana biki. Kamar yadda ko mu a ƙasar Hausa da haka ne, sai a yi kwana 4 ana biki. Ya danganta da wadata. Wasu ma sai su kai wata guda suna biki ba su daina ba. Har yanzu a ƙasashen Larabawa inda suke zaune cikin hayyacinsu suna haka. Sati ana biki, wata ana biki ba a daina ba. Daga nan a tafi can, daga can a tafi can a ɗora. Musulunci duk bai hana wannan ba. Abinda musulunci ya hana tsaurarawa a aure da kuma yin dukkan wani abin da zai bayi zuwa ga saɓo. Ana raye-rayen lokutan sallah su yi a ƙiri, wannan duk ba daidai ba ne. Waɗannan ƴan ɗaiɗaikun su suke jawo matsala a auren, ba wai asalin bikin ba. Shi biki kan akwai shi a addini, tunda Allah ya duniya ana biki kuma ana makoki. Waɗannan abubuwan ba za a taɓa daina su ba, sai dai kowanne da irin ƙa'idojin da musulunci ya shimfiɗa masa. In za a yi makoki, ma'ana abin baƙin ciki ya faru, to kar a wuce iyaka kaza da iyaka kaza, banda kukan kere, banda yayyaga tufafi, banda kyakketa jiki, banda yin muyagun kalmomi, na mutu, na lalace, na shiga uku. Musulunci ya yarda da kai baƙin ciki, amma kar ya kai ga haka. To haka nan in farin ciki ya faru, shi ma akwai iyakokinsa da ƙa'idojinsa. To dai wannan da ire-irensu a taƙaice shine abin da za mu iya faɗa a yanzu dangane da wannan takarda taka. Amma mu sani ita rayuwar aure ilimi ce. Wani ɓangare nata yana cikin littafi, wani ɓangare kuma yau da gobe ce take tabbatar da shi. Dole ne duk mutumin da zai yi aure ya je ya karanta kitabun nikah, ya ake aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ba a rawaito ba nasa, hatta shekarun matan da ya aura duk an sani, hatta sadakin da ya bayar da wanda ya karɓa duk an sani. Ɗaya daga cikin tabi'ai yake tambayar Nana Aisha nawa annabi yake ba da sadaki in zai aura ko in zai aurar. To da yake yaro ne ƙarami, Abu Salama ibn Abdurrahman, shi bai rayu da annabi ba, amma ya riski Nana Aisha. Da aka yi tambaye ta ya ce annabi sadaki nawa yake bayarwa in shi zai yi aure? Asharata uqiyatan wa nasha. Sadakin manzon Allah in dai shi zai bayar ko zai karɓa baya wuce auqiya 12 da rabi. To yaro ne, kalmar nash a larabci nisfu uqiya ake nufi, amma wani nau'i ne na kuɗi, kamar yanzu ka ce kwabo mai huji. Kaga yaran da ba su san jiya ba, ba su san kwabo ba ma bare su san mai huji ko mara huji. Sai Aisha ta ce a tadari man nash, ta san yaro ne bai san wannan kuɗin ba, lokacin da aka kashe kuɗin bayi da wayo ko ba a haife shi ba. Sai ta ce nisfu uqiya shine abin da ake kira da nash. To kaga komai na annabi an rawaito, hatta abin da annabi ya shiga da shi ɗakin Nana Aisha a matsayin kazar da ake shiga ɗakin amarya da ita sai da aka rawaito. Amma shi ba kaza bace, ƙwaryan nono ce ya shiga da ita, ba kaza bace. Dan kakka ɗauka kaza sunna ce shiga da ita ɗakin amarya. Abu mai tauri ba a shiga da shi ɗakin amarya, ba sunna bace. In ba haka ba zai ji maka ciwo ko ya ji mata ciwo. Galibi mutane in suna biki ko suna cikin damuwa ta baƙin ciki ba sa iya cin abinci. In farin ciki ya farin ciki ana bikinka, ba ka samun zama ka ci abinci. Shi yasa wani angon zaka ga ana gama bikin shi yana asibiti ana dura mai ruwa dan bai ci abinci ba. Duk kajin da aka yanka da kaza shi bai ci ba. Wata amaryan ma haka, an gama bikin amma ba ta da lafiya saboda bata ci abinci ba. Hankalinta da farin cikinta ya tafi gaburan abinci. To idan mutum ya daɗe bai ci abinci ba a lafiyance da kuma a addinance, bai kamata in zai ci ya ci mai tauri ba. Shi yasa annabi da zai shiga ɗakin Aisha bai je da abu mai tauri ba, mai ruwa ruwa ya shiga da shi, ƙwaryan nono ya shiga da ita.
Da ya shiga kuma yadda ake ka fara sha ta gani sai ka bata. Saboda a ƙasar Hausa iyayen Hausawa suna cewa 'yan matan nan in kika yadda kika ci kazan nan daga nan ya gama da ki. Wani camfi ne. To kaga dan a karya wannan ta fara ganin kai ka fara sha sannan me ka bata. Matan da suka raka Nana Aisha ko suka kai ta gidan miji ba 'yan mata ba ne, tsofaffi ne. Yana daga cikin kuskuren mu in za a kai amarya sai a sa 'yan matan da su ba su yi aure ba su raka amarya, kuskure ne. 'Yan mata iyayen mata ne suke kai amarya ba 'yan mata ba. Lokacin da Annabi ya shiga ɗakin Nana Aisha ya tadda dattawan matan Madina su suka rakota. Kuma kai tsaye Annabi ya shiga ya zauna ya sha nonansa da ya shigo da shi, sannan sai ya miƙa wa amarya ce ita ma sha, sai ta ce a ba za ta sha ba. To sai su waɗannan dattawan matan suka ce da Nana Aisha karɓi ki sha. To inda 'yan mata ne za su yi wannan? Ai ba za su yi ba. Suka ce karɓi ki sha, abin da ya fito daga wajen ango amarya ba ta mai da shi. Aisha ta karɓa ita ma ta sha. To daga nan ne suka yi bankwana suka tashi. To ashe kaga har kai amarya musulunci bai ban mana komai ba. Yanzu kun ga a nan na gaya muku rakiya ango, to ita babu ita. Amma kai amarya akwai akai amarya. Saboda ita amarya ba za ta kai kanta da kanta ba, amma ango ba zai kai kansa da kansa. Zai kai kansa da kansa. To dai irin waɗannan abubuwa in an samu dama gaba gaba insha Allah sai a rinƙa yi wa mutane bayani akai. Kawai abin da nake so in ƙure mana da shi a ƙarshe shine aure kaso 75 cikin 100 na aure al'ada ce. Musulunci ya ba wa al'ada dama ta yi abin da ta ga ya dace. Kawai ka'idar kada al'ada ta ci karo da me addini. Yanzu kaga a al'adar wasu ba a lefe, ba su ma san shi ba. Yanzu jiya ina jin wani mutum ko daga Plateau ne ya kira ni ko daga wata jiha ce dai, ya ga 'yan kwanan nan na yi magana akan lefe. Ya ce to ai mu daman malam asali a wajenmu miji shi yake kayan ɗaki. Asali mu ba mu san ma mace ta kayan ɗaki ba, mace kawai kayan kicin take. Na ce to kaga ku al'adar ku kenan. Ya ce ai mu a garinmu in aka ji miji ba shi yayi kayan ɗaki ba, ai abun kunya ne, gori za a yi ma. Daka kai sai dai kai zaka shirya gidanka da komai, ita mace kawai abin da take yi kayan kicin. Suka ce ya ce mun kuma ko rabuwa aka iya kayan kicin take ɗauka, kayan cikin daman naka ne, naka ne. To kaga wannan al'ada ce Allah ɗaya gari banban. Baka da nassin da zaka ce abin da suka yi kuskure ne, kamar yadda baka da nassin da zaka ce kuma a al'adar ku da iyayen mace su suke kayan ɗaki su ma sun yi daidai ko sun yi kuskure. Shari'a duk ta ce kowa ya je yayi, kowa yayi abin da ya ga ya dace da shi. To amma dai duka abin da ake cewa kar a tsananta, kar a tsananta. Yace ko mu malam idan mace tana so ta taimaki miji to sai ta ɗauko kuɗi ta bashi a ɓoye, shi kuma sai ya zo ya yi mata kayan ɗakin. Amma dai dole a ga a zahiri cewa shi yayi. To kamar mu ne yanzu kai ma in kana so ka taimaki dangin matarka sai ka ba su kuɗi sai su yo maka me kayan ɗakin, amma a girmamance ka ba su, dan in kai kai to ka bar musu abin kunya. Wata rana a danginka wani sai ya musu gori ya ce bayan ba ku kawo ta da komai ba. To musulunci bai yadda a ci mutuncin wani ko a wulaƙanta shi ba. To da haka shi aure ɗan al'ada ne. Ka'idar kawai kada al'adar ta ci karo da me addini, amma kowa ya je daidai ƙarfinsa, kowa ya je irin ta garinsu. Ta gari ba ta fi ta gari ba, ta suwana ba ta fi ta suwana ba, domin dukkaninsu ba wacce nassi ne ya tabbatar da ita. Sanin ya kamata kawai aka bar wa mutane su yi. Yanzu magana ciyar da abinci da gara, akwai mutanen da kwata-kwata ba su san ga me gara ba, kuma babu ita a addini. Gara ta Bahaushe ce. Ko a Najeriya ba kowace kabila ce ta san gara ba ma. Yanzu idan ka haura kudancin Najeriya kana magana gara, tambaye ka zaka me gara, ba su ma san shi ba su. To haka nan yanzu gudanar da gida a al'adar Bahaushe miji shi yake ciyarwa ya komai, amma akwai mutanen da a Najeriya musulmi ne amma ba Hausa ba ne, amma su ba miji ne yake gudanar da gida ba. Wa ke gudanar da gida? Mace ce. Mace ce take gudanar da gida. Kawai a wajen aure zaka dunkuli wani kuɗi mai nauyi ka bata, daga nan ka sallame ta. Har sallah in ta yi ita za ta yi maka kayan sallah. Har sallah ka riga ka sallame ta. Wannan shine Allah ɗaya gari babba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.